A yau ma muna ɗauke da shirinmu na musamman na Kallabi da ke baiwa mata damar tattauna matsaloli da neman mafitarsu. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, sai mun sha labaran duniya tukunna.
Masu assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun. A daren jiya Asabar, mayaƙan ƙungiyar sojojin haya ta Wagner waɗanda suka bijire umarnin shugabancin rundunar sojojin Rasha sun fara janyewa daga birnin Rostov na kudancin Rashan. Kwamandan ƙungiyar Yevgeny Prigozhin ya ce dakarunsa za su koma sansaninsu domin kaucewa yanayi na zub da jini tsakaninsu da sojojin gwamnatin Rasha. Ya ce a yanzu dakarun nasa za su koma Belarus ne bayan da suka cimma wata yarjejeniya da shugaban ƙasar Alexander Lukashenko. Matakin ya kawo ƙarshen turjiya da ke tsakanin dakarun ƙungiyar da shugabancin rundunar sojojin Rasha, a cewar fadar Kremlin ta shugaban Rasha. A hannu guda kuma, Isra'ila ta buƙaci 'yan ƙasarta mazauna Rasha su kimanin 60,000 zuwa 70,000 da su sake nazari kan makomar zamantakewarsu da kuma yanayin zirga-zirga a ƙasar. Wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta fitar a jiya Asabar ta ce akwai ganawa tsakanin Prime Minister Benjamin Netanyahu da manyan hafsoshin hukumar tsaro na ƙasar. Karar makaman atilare da aman bindigogi sun mamaye sararin samaniyar birnin Khartoum a jiya Asabar. Gano sun faɗawa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa koman musayar wuta tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna ya kawo cikas ga yunkurin samar da kayayyakin agaji a ƙasar tun bayan barkewar yaƙi tsakanin shugaban rundunar sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da kwamandan rundunar sa kai ta RSF Muhammad Hamdan Daglo fiye da watanni 2 da suka gabata. Magidanta da iyalai a birnin na Khartoum na cikin yanayi na firgici yayin da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi ke karanci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 1.5 ne suka tsere daga birnin na Khartoum tun bayan barkewar faɗan a tsakiyar watan Afrilu. Yanzu haka dai babu ruwan famfo a sassan birnin Khartoum yayin da wutar lantarki ta katse tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a cewar waɗanda suka rage a birnin yayin hira da kamfanin dillancin labaru na AFP. Jami'an Amurka da ƙawayenta sun yi ganawar sirri amma sun yi gum yayin da ake dakon yadda takaddama tsakanin fadar Kremlin ta shugaban Rasha da kwamandan ƙungiyar sojojin haya ta Wagner Evgeny Prigozhin za ta kasance. Jami'an Amurka na taka tsantsan tare da ƙoƙarin kaucewa yin tsokaci a kan batun da wasu ke ganin al'amari ne na cikin gida da ya shafi Rasha ita kaɗai, yayin da ita Rashan ke gargaɗin masu neman tsoma baki. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da takwarorinsa na Faransa da Jamus da kuma Birtaniya yayin da ake tsaka da fargaba kan zamewa ko raunin ƙarfin ikon shugaba Vladimir Putin a Rasha.
Hakan wato haka nan aikin hajjin na bana shine ya samu halartar mahajjata mafi yawa tun bayan da ƙasar ta sanya dokar hana mata zuwa aikin hajji ba tare da muharrami ba a shekara ta 2021. A shekarar 2020 kuwa da aka samu ɓallar cutar corona a duniya, kimanin mahajjata 10,000 ne kadai suka gudanar da aikin hajji, sai dai a shekarar 2021 adadin ya karu zuwa wato 59,000, yayin da a shekarar da ta gabata kuma kimanin mahajjata miliyan 1 ne suka gudanar da aikin hajjin nasu. Wani ɗan kasuwa a ƙasar da ke kasuwancin samar da gidajen saukar alhazai, Samir Alzafni, ya ce dukkanin gidajensa a Makka da Madina sun cike makil. Wani harin da jiragen saman Rasha suka kai a arewa maso yammacin Siriya ya kashe akalla mutane 11, ciki har da fararen hula bakwai. A matsayin ramuwar gayya kan munanan hare-haren da jiragen yaƙi marasa matuƙa da aka ɗora wa alhakinsu kan dakarun 'yan tawaye, a cewar wani mai sanya ido a kan lamarin. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya, Rami Abdulrahman, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa fararen hula shida ne aka kashe a Jisr al-Shughur, sannan kuma an kashe mayaƙan 'yan tawaye uku a kusa da wurin sakamakon harin da jiragen saman na Rasha suka kai musu. Sannan a wani ɓangare kuma, mayaƙan Al-Shabab sun kashe fararen hula biyar ta hanyar fillewa wasu kai a gabashin Kenya, kamar yadda shaidun gani da ido kuma da kuma jami'an tsaro, wato jami'an 'yan sanda, suka tabbatar.
'Yan sanda sun ce a cikin daren jiya ne aka kai harin a Lamu, kuma mutane biyar suka mutu, yayin da wato shaidun gani da ido suka ce wasu an fille musu kai ne, wasu kuma an daddatsa su har lahira. Yayin da aka fara ƙidayar ƙuri'u a ƙasar Saliyo biyo bayan gudanar da babban zaɓen ƙasar da ya gudana cikin lumana, duk da cewa an fara gudanar da zaɓen a makare a wasu rumfunan zaɓen. 'Yan adawa sun soki lamirin zaɓen bisa irin arin gizo da suke zargin an tafka. Yayin da shugaba Julius Maada Bio mai mulkin ƙasar a yanzu ke neman wa'adi na biyu a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsalar tattalin arziki, wadda irin wannan ne ya haifar da tashin wato tashin tashina a baya. A wannan zaɓen dai maza 12 ne da mace ɗaya suka fafata a babban zaɓen, duk da cewa babban abokin hamayyar Bio mai wato shugaba mai ci kenan shine Samura Kamara na jam'iyyar All People's Congress, wato APC kenan a taƙaice. A Najeriya kuma, akalla ma'aikatan haƙar ma'adanai uku aka harbe a jihar Plateau da ke Najeriya bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai wani wurin haƙar ma'adanai da ke kusa da Tanjol da ke cikin ƙaramar hukumar wato cikin al'ummar Jol a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan Birom, wato BYM kenan, Ron Tengong, ya tabbatar wa jaridar Daily Trust faruwar lamarin, inda ya ce sauran masu haƙar ma'adanai da manoma da ke kusa da gurin sun tsere. A cewar Tengon, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Juma'a a daidai lokacin da mazauna yankin ke gudanar da harkokinsu, inda ya ƙara da cewa wasu mutane biyu su ma sun jikkata a sanadiyar wannan harin. Sakataren yaɗa labaran, wadda ya bayyana harin a matsayin wadda ke ƙara yawaita a wannan yanki, tare da kira kuma da hukumomi su ɗauki mataki nan da nan. A Tunisia kuma, jama'a na kokawa game da yadda bikin wannan sallar ta zo musu ba tare da suna cikin wadata ba, sannan ga ƙarancin ko wato komai wato farashin komai ya ɗaga daga wato musamman ma ragunan layya. Kuma a wani ɓangare kuma tattalin arzikin ƙasar na fama da matsaloli mabambanta, yayin da al'ummar ƙasar suka ce tsadar kayayyaki ya sanya kusan kowa shakkar shiga kasuwa domin biɗar kayayyakin na bikin sallah a wannan karo, wacce ta kama a ranar 28 ga wannan wata da muke ciki. Jihar Cross River jiha ce da ke fama da matsalar zaizayar ƙasa, musamman wani ɓangare na ƙaramar hukumar Kalaba, inda matsalar ta fi ƙamari. Wakilin namu ya kai ziyara ƙaramar hukumar, inda ya tattauna da wasu daga cikin waɗanda matsalolin ya fi shafa. Shekaru da dama ne al'ummar unguwar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Kalaba ke fama da matsalar erosion, wadda ya yi sanadiyar rasa rayukan 'ya'yansu a dukkanin lokutan damuna. Alhaji Tukur Adamu Ali, wanda ya rasa yaronsa sakamakon matsalar, ya shaida mana halin da suka tsinci kansu a wannan lokaci.
Muna da erosion anguwanmu na sosai, kuma mun yi har yanzu dai abin bai zo wajen mu ba. Anguwanmu na gaba ɗaya rushewa. Akwai shekarun da yaron mu ya faɗi ya rasu a wurin. Mun nema sai da muka gangara can ƙasa aka samu yaron ya rasu. To kullum a zo ce za a yi mana, gobe za a yi mana, yanzu ban gani inda ina jira ko abin da Allah zai kawo mana. Ita in ruwa ya zo dai ba kowa abin nan nashi zan sai a guje ke. Ba san abin da ko sai ruwa ya ɗauke sai ka an huta, amma kullum ruwa da ya zo kowa hankalinsa a tashe ke. Ba yaron zai fita waje sai kana kula, in ba kula ko babban gota ne daga can sama har zuwa gangaren mu, ba daɗi ba kyan gani. To dai muna roƙon Allah sa dai wani gwamnati ya zo ya taimake mu.
Shi kuwa Alhaji Bangari Musa Muhammad, wanda zaizayar ta wuce da wani sashe na gidansa, kokawa da yayi da yadda matsalar ke ci gaba da addabar su, inda yake cewa.
Wallahi muna da cikin mawuyacin hali sosai. Gashi nan dai kana gani da kanka daga nan wajen gaba ɗaya ga ruwan dai har ya cinye abun nan namu, gidanmu, kaga gidajenmu, ka gani duk ruwa ya ɗauka, hatta wa'insu yara ma har suna suka makwabta na. Gashi nan gaba ɗaya abun gaba ɗaya ruwa ya cinye wajen, kuma gashi nan dai Ba yadda muka iya yanzu. Sosai ma gaskiya, akwai lokacin da aka zo aka gwada, har ma an kawo kayan aiki za a fara aikin, sai aka ɗauke aikin an kai wani waje, mun ji shiru daga tun lokacin, ba mu sake jin komai kuma.
Ko su waye kike zargi da karkatar da wannan aikin?
Eh to, ba mu sani ba, ka san harkan wayansu, ban san yadda suka yi abun ba. Kawai gwamnati ta tura mana gashi za a yi mana aiki, har muna jin daɗi, mun zo gaba ɗaya mun rasa ma inda za mu kama. Eh to, muna roƙon gwamnati mai adalci dai don Allah a duba mu, a duba mu ga halin da muke ciki dai. Mu kam muna hannun Allah, muna hannun gwamnati, musamman gwamnatin mu na yanzu mai adalci. Allah ya sa su duba mu da idon rahama, su yi mana agaji don Allah da gaggawa.
Haka zalika 'yan kasuwa da yawa ne suka rasa dabbobinsu a unguwar sakamakon saukar ruwan sama saboda lalacewar wajen ma har dabbobinsu ruwan ke tafiya da su, kamar yadda Alhaji Muhammad Bamangayya ya tabbatar mana irin asarar da suke tafkawa.
Erosion dai yana ci mana gidaje, sannan dabbobi mu ma idan suka fita suna fadawa a ramin, suna tafiya, ruwa na daukewa. Abubuwan da kawai sai godiya, amma abun ya kai muna roƙon gwamnati ya taimaka ya yi mana wani abu a kai. Harkar sufuri kam sai dai mu ce mun gode, amma abun akwai matsala da yawa don kashe kuɗin da muke a hanyar nan. Da muna kashe kuɗi ba zai wuce 300 ko 250 ba. To yanzu muna kashe 700,000, 750,000 akan wannan hanya. To muna roƙon gwamnati ta duba a kansa, ta duba mana.
Babbar barnar da zaizayar ƙasar ta haddasa wa al'ummar unguwar ta kai ga har wasu sun rasa gidajensu, wadda ta sa barin unguwar gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Garba na ɗaya daga cikinsu, kuma ga abin da yake cewa dangane da matsalar da suka fuskanta. Sound. Wannan karamar hukumar dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale saboda matsalar yadda ta fara shafar harkar sufuri, domin direbobi da yawa ne ke cikin halin ha'ula'i yayin shigar unguwar saboda lalacewar hanya. Wakilin namu ya ji ta bakin wani direba, ga kuma abin da yake cewa.
Why the place is difficult for me to pass there is that
Dalilin da yasa muke shan wahala wajen wucewa saboda hanya ba ta da kyau. Ya kamata su gyara hanyar. Hanyar ta lalace. Ya kamata su yi culvert a wajen ta yadda za mu samu sauƙin wucewa.
So I really want them to repair the road.
Ko akwai wani ƙoƙari da al'ummar yankin ke yi domin magance wannan matsala? Wani magidanci yana mai cewa suna amfani da taya ne suna tare wasu ɓangare da ruwa ke shiga gidajen nasu, ga kuma abin da yake cewa.
In time to time, like you can see tires here.
Lokaci zuwa lokaci, kamar yadda kake gani, muna amfani da taya da sauransu mu kare wajen, kamar blocks da duwatsu. Muna roƙon gwamnati da su taimaka mana.
We ask government to help us immediately.
Wasu mazauna yankin sun ɗora laifin ne ga gwamnati bisa tsaga wata hanya da suke zargin ita ce silar ɓacin wani ɓangare da unguwar Nasarawa ke fuskantar wannan matsalar, kamar yadda wani magidanci ke cewa.
The estate and then the water that
Tun a lokacin da suke yin wannan hanyar ya kamata su fidda magudanan ruwan da kuke gani a ɓangaren haguna, amma suka ƙi fitarwa, sai suka zo suka yi wanda ba bisa ka'ida ba. Abin da muke gaya muku shine wannan abin ya haifar da matsala ga al'ummar wannan yanki. Mun koma kamar wani kududdufi, kuma idan ba a gyara yadda aka fitar da magudanan ruwan ba, ba za a samu sauyi ba. Duba ka ga gidajen da ke kusa da ni, gidaje da dama sun lalace, sama da gidaje 700 ne a wannan wuri da ke da mutum sama da 7,000, amma kalli ka ga yadda suka zama. Ba wai ina magana ne kawai akan yankin da ke ɓangaren dama na ba, idan ka lissafa za ka ga akwai gidaje da dama da suka daidaita kamar an yi tashin duniya. To amma ta yaya za mu ga bayan wannan ƙalubale? Dole sai an nemi mafita, shine babban kalubalen mu, saboda haka dole gwamnati ta shigo cikin lamarin.
The whole entire estate here will go.
Wata mata da ta rasa wani ɓangare na gidanta ta yi kira ga gwamnati da wasu ƙungiyoyi masu ba da tallafi da su kawo musu agaji domin ceto su daga rasa muhallinsu.
It's not a good experience to live in this kind of a thing. If you
Ba sauƙi yin rayuwa a irin wannan wajen. Kamar yadda kake ganin gidana, wancan itatuwan da na shuka, yadda zaizayar yanayi ya lalata wajen. Na yanke hukuncin zan gudu na bar gidan, amma saboda ikon Allah da kuma addu'o'in da muke yi, ba ni da wajen da zan tare. Ina zama nan ne kawai, muna fama muna kuma ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara tsare mu da ni da 'ya'yana. Gwamnati ya kamata su zo su kawo mana ɗauki. Lallai in ba haka ba, kuma kan iya faruwa. Amma na yi amannar cewa saboda addu'o'in da muke yi, Allah yake tsare mu a nan, kuna dai ganin abin da yake faruwa. Abin da nake roƙo da fata ya sa gwamnati su zo su kawo mana ɗauki a nan wajen.
Government for them to come and help us and do something here.
Alhaji Gambo Abdullahi na ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar dabbobi ta unguwar ta Nasarawa da ke karamar hukumar Kalaba Municipality, inda matsalar ke ci gaba da zama musu babbar barazana, kamar yadda yake cewa.
To, gaskiya wannan matsalan da muke ji da ita ta kai ta kawo, domin Baka isa ka kawo abun kasuwa ka ajiye ta kwana da safe ka ganta ba, ruwa za ta ɗauke ta tafi da abin da ya kama irin dabbobi kanana har ma manyan ma shanaye. Idan tuka taho in an yi ruwa da daddare, to gari in Allah ya waye akwai wanda ba gansu ba tun sun biyo sun tafi. Gaskiya akalla daga lokacin da abin ya fara zuwa yanzu, gaskiya dabba ta fi 30 duk shekara sai ta taho. To ai alhamdulillah, shi muhalli wani sa'i da daddare kana ciki ma kana ɗarɗar, kana gani mai yiwa gari ma ba zai waye kana cikin gidan ba, domin abun ta wuce iya tunaninka. Shugaba ya taya ya aze mutane, an zo an duba, an taimaka yan gari da baki, irin ɗan ƙananan duwatsun da ake sawa duk an yi, ba zai iya riƙe ba wannan abu sai dai gwamnati. Mun iya ƙoƙarin mu, amma sai dai gwamnati. Muna neman alfarma a wajen jama'an da mun san wanda suke da hannu da shuni da kuma gwamnatin da za ta taimaka mana, da Allah taimaka mu, a taimaka mana zuwa a cece ma wannan yanayin da muke ciki. Eh to alhamdulillah, yanzu kaman tunda an samu canjin gwamnati daga kasa har sama, kaman wannan gwamnati da muke tare da shi bi iznillahi ta'ala muna sa rai mutum ne wanda ya san shi ma ya kamata kuma lura da talakawa. Muna sa rai in Allah yadda zai taimake mu ya cire mu a cikin wannan kangi. Haka sama mutum da mun samu canji daga shi shugaban mu Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda ya san darajar al'umma, dan siyasa ne, ya san ya kamata, bi izin lahi ta'ala shi ma in Allah da ba maki daga nan mu samu saukin abun ai mana aiki.
Alhaji Abba Sani Gombe shine sarkin Hausa Fulani na karamar hukumar
Mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel. Tare nake da Mahmud Ibrahim Kwari da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. A yau ranar
Godiya ta tabbata lillahi ga Allah. Iya ƙoƙari shi ɗan adam zai iya ƙoƙarinsa, abun ya fi ƙarfinsa sai ya barwa Allah mahalicci. A gaskiya a wannan anguwan namu Nasarawan Kalaba muna fama da zaizayen ƙasa. Don yanzu aƙalla akwai jama'a na wanda gidajen masu gidaje ya kai kusan 10 ko fiye da 10 wanda zaizayen ƙasar nan ta rubza da gidajensu. A bara a wannan lokacin akwai mace da 'ya'yanta guda wajen huɗu wanda zaizayen ƙasar nan ya kawo sanadin rasa rayuwansu, wanda sun rasu a cikin wannan al'amarin. Don haka kuma iya ƙoƙarinmu mun yi, mun kira gwamnati daga na state, daga na federal, duk mun rubuta, an samu rubuta takarda mu kai ofishin NEWMAP na Abuja, mun kai, sun dawo da mu nan a Kalaba, duk mun kawo dai duka dai an zo an duba, har yanzu dai ba abun da aka yi. Kuma in ka lura abun ƙaruwa yake, duk damuna in ta zo to sai ka samu wurare sun rubza kuma gidaje sun tafi. Wannan abun da yake ci mana tuwa ƙwarya, mun yi iya ƙoƙarin mu dai, har yanzu Allah bai kawo mana ɗauki ba, ba wanda ya zo ya kawo mana ɗauki.
Basarakin yana mai kira ga sabuwar gwamnatin jihar ta Cross River da ta dubi halin da al'ummar wannan karamar hukuma suke ciki domin kawo musu ɗauki.
To alhamdulillah, a lokacin da 'yan siyasan nan suka zo neman gwamnati da wayansu abubuwa mukamai nasu, mun samu mun kira su, mun nuna musu, mun ce ga damuwar mu shine wannan, shine babban damuwan da yake damun mu a wannan anguwan nan namu. Muna buƙata su taimaka mana. Sun yi alkawari dai, ka san dan siyasa dole haka zai alkawari, sai dai in ka gani a ƙasa. To muna tsammani mai yiwuwa wannan sabon gwamnatin nan watakila zai iya taimaka mana a mana. Kuma mu iya ƙoƙarinmu wanda muka wannan abun ɗan adam mutum shi kaɗai wanda ba gwamnati ba bai isa ce zai yi wani abu a wannan gun ba. Iya ƙoƙarin da muke yi, hanyar ruwa ne muke ɗan faman mu ɗan kawar da su kaɗan a game da ramin saboda karya, amma ba ramin kan ci yake sosai ko ta ina a unguwan ɗin, ramukan ɗin ƙara tonuwa suke, suna ƙara rubzawa. To muna kiran su don Allah don annabi su zo su taimaka mana mu da al'ummar mu gabaki ɗaya wanda muke wannan gun. In ba haka ba a kwana tashi anguwan gabaki ɗaya wannan ramukan zai cinye. Don hakan nan duk wanda Allah ya sa yana nan, ba su ƙungiyoyin ba, ko wani wanda yake da hanya wanda zai iya taimaka mana, jawo mana ƙungiyoyin nan su zo nan, muna neman taimako, muna neman taimako fi sabilillah, su zo su taimaka mana a samu a ɗan gyara mana wannan abun zaizayen ƙasar nan ya daina ɗaukan rayuka da kuma gidajen mutane a wannan community.
To madalla. Hukumar kula da tsarin gine-gine sashin jihar Cross River, NEWMAP a taƙaice, ta bakin shugabansu Fidelis Anuka ya bayyana irin yadda suke ba da gudunmawa a wannan ɓangare.
The process cannot be short circuit.
We must follow due diligence in the choice of any site to intervene.
Ba za a yi gaggawa ba, dole a bi a hankali domin ganin dukkanin masu ruwa da tsaki sun shigo ciki saboda su san abin da ke faruwa. Kuma yanzu ma da nake magana da ku, mun samu bukatu da korafi daga wajen al'umma da dama, musamman game da gidajen da ke gab da rugujewa. Saboda haka muna ɗaukar matakai a lokacin da ya kamata, kuma duk abin da aka ce za a yi shi da kyau bisa tsari dole ya ɗauki lokaci. Ba za mu bar wajen a haka ba, dole mu ɗauki matakai da za su samar da maslaha. A yanzu haka kuma muna aiki a wurare biyar da suke Kalaba, kuma mun sa shaida a wurare guda tara. Biyu daga ciki suna yankin arewacin Cross Rivers, wanda kuma sun kusa kaiwa matakin kammalawa, kuma mun tallata wurare biyu a halin da ake ciki.
For some of these sites have reached advanced stage. We have already advertised for two sites.
Shi ko Dr. Yusuf Isa Shinkafi, malami a babbar kwalejin Umar Ali Shinkafi da ke jihar Sokoto, bayani yayi akan menene zaizayar ƙasar da kuma abin da yake haifar da ita.
Erosion a Hausance shine zaizayar ƙasa. Ƙasa takan zaizaye a wurare daban-daban na faɗin duniya, kuma akwai dalili. Dalilan su ne kamar haka: wurare wasunsu idan aka kasa duniya kashi-kashi, za ka ga wasu wurare sun faɗa inda teku ne ya fi yawa, wato ruwa. Wasu wurare kuma za ka ga Allah ya albarkace su da gulabu da kuma ƙoramu. Wasu wurare kuma kamar nan inda muke a arewacin Najeriya, za ka ga ƙasa ce, ko kuma a Sudan savannah ce, wuri ne inda tsandarar ƙasa take. To can kuma a ɓangaren ƙarshen duniya na arewa da kuma ƙarshen duniya na kudu, don ka lura suna da yawan ƙanƙara. To a kowane ɓangare na duniya daga cikin waɗanga wurare da na ambata, za ka isko ana samun zaizayar ƙasa. A zaizayar ƙasar da ta fi shahara a ɓangaren Najeriya ta arewa ita ce wadda take da alaƙa da iska, wato wind erosion. Ba don komi ba saboda babu yawan itatuwa a wannan ɓangare. Wannan kuma yana da alaƙa da rashin samun ruwan sama akai-akai da kuma tun ainihi wannan ɓangare inda Allah ƙaddari wannan ɓangare na Najeriya ya kasance. Irin wurare kamar nan za ka isko Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano, Katsina da dai makamantansu da suna fama da wannan matsala ta zaizayar ƙasa da iska yake haifarsuwa.
Dr. Yusuf Isa Shinkafi ya ƙara da cewa yankin da yake da teku za su iya fuskantar matsalar, saboda idan an samu ƙaruwar ruwa a kan ma'aunin santimita 3, to lallai ba shakka za a iya fuskantar ambaliyar ruwa.
A gina a wannan shine irin gine-ginen da al'umma ke yi barkatai cikin gari ba tare da an ba su izini ba, shi ma yana haifar da tare hanyoyin ruwa, kuma wannan yana haifar da zaizayar ƙasa, saboda an tare musu hanya ta ko'ina za su iya bi, kuma ta ko'ina za su iya samar da wannan illa ta zaizayar ƙasa a cikin birane. Al'umma suna da rawa muhimmiya da ya kamata a ce suna takawa wajen ganin ba a samu zaizayar ƙasa ba. Kamar magudanan ruwa, kulawa da su musamman lokacin damana kamin ta safka, za ana yashe su, to zai rage illa ta zaizayar ƙasa da ake samu a wurare daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan ta Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A zubar da shara barkatai abu ne wanda ya kamata al'umma su gano cewa yana haifarwa da muhalli a illoli daban-daban, a musamman a illar ita zaizayar ƙasa. Don haka dole ne ya zan an tanadi wuraren kuma da aka tanada za al'umma sun kyakkyawan amfani da shi, kuma ba su zuba sharar inda suka samu ba, idan ana kulawa da sa ta inda ya kamata da kuma kwashe ta akai-akai a cikin lokaci. A gine-gine da al'umma ka yi barkatai, ya kamata su gano cewa Wannan yana haifar da zaizayar ƙasa. A nemi izini, idan aka baka izini kuma ya zan ka bi izinin da an ka baka, ma'ana specification ko tsarin da an ka yi ma na kai abubuwan zan kayi. Sannan a al'umma su shuka itatuwa. Itatuwa suna hana zaizayar ƙasa, suna tare ta. Kare da ƙarau duk da tsunami, idan ga itatuwa, musamman irin itatuwan da ake samu nan kudancin Najeriya waɗanda ake kira a swamp ko kuma swamp forest, inda itatuwa ne waɗanda za a gane su a sayin su sama ruwa da makamantansu. Waɗannan ma duk da tsunami sukan tare da dabale a gudanar ruwa irin ta gulabu da ƙoramu. Don hakan nan al'umma yana da kyau su haɗa kai, domin me? Harkar muhalli harka ce ta kashe mahaukacin kare, sai an taru, kowa sai ya ba da tashi gudunmawa. Don haka don duk gwamnati ta yi nata, idan al'umma ba su yi a ba da tasu cikakkiyar gudunmawa ba, al'amarin a zaizayar ƙasa zai ci gaba da faruwa a ko'ina.
Sannan ya kuma alakanta wannan matsalar da ƙin bin ƙa'ida ta gini. Mai sauraro, da wannan muka zo ga ƙarshen wannan.